Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Shi Nake So. Wanda marubuciya Momi Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a gida kuwa Inna Hansai tana jin abin da Baba Yusuf ya faɗa ta bar sashin. Ta koma tsakar gida ta ci gaba da masifarta. Magoya bayanta na zuga ta. Inna Falmata kuwa duka ta aika aka faɗa wa ahalin gidan a kan gobe za a yi walimar auren Saifu da Falak. Har maƙota, nan fa gidan ya cika ana mamaki domin ba wanda ya san da auren. Anty Zuhuriya ma da yamma ta duro gidan, inda ta yi ta ƙorafi a kan rashin faɗa mata da ba a yi ba. Kuma ta ce za ta tafi da Falak gidanta ta koya mata wasu abubuwan kafin ranar tafiyarsu Lagos ta yi. Amma Baba Malam ya ce in Falak ta fita a gidan nan, to Lagos za su tafi. Shi kuwa Ya Saifu ya ce wa Baba Malam ranar Monday zai koma Lagos shi ɗaya. Kuma zai dawo a satin domin yana so a masa transfer ya dawo nan Kano. Ai kuwa Baba Malam ya yi murna kuma ya ce shi kenan, Zuhuriya ta ɗau Falak su tafi. Amma gobe su zo da wuri saboda walimar da za a yi. Ana cikin haka su Falak suka dawo daga makarantarsu, inda sun gama taron su cikin lafiya kuma an ɗauki taron a gidan TV. An watsa shi a ko'ina a faɗin ƙasa har ma da wasu ƙasashen da ke maƙwabtaka da su. Saifu da Baba Yusufu a gurin Baba Malam suka yada zango, inda suka taru dukkaninsu har su Baba Muntari. Nan Baba Yusuf yake sanar da su da Falak ta samu kyautar kuɗaɗe har naira miliyan 10 da kuma kyautar gidan gona da gwamnatin jihar Kano ta ba ta. Nan kowa ya yi farin ciki, Baba Malam ya ce a ajiye kuɗin a banki sai komai ya lafa za a san yadda za a yi da su. Tuni fa labari ya karaɗe dangi, inda kowa ya taya su Inna Salamatu murna, wasu kuwa sai baƙin ciki, don Inna Hinde da Sadiya da kuma Inna Hansai tamkar su mutu don baƙin ciki. Da sauran matan gidan. Ana cikin haka ne Inna Hinde ta ba wa Inna Hansai shawarar da su sami gidan wani boka su je domin a tarwatsa auren Falak da Saifu. Ai kuwa Inna Hansai ta ce ita ma ta yi wannan tunanin. Nan ta ce tana da wata ƙawarta Jummai da ba ta da aiki sai yawon bin gidajen malaman tsubbu. Don haka su je ta hannunta, haka kuwa aka yi. Ana cikin wannan bidirin suka suɗaɗe suka bar gidan, ba wanda ya ankara da su, suka nufi gidan Jummai. Cikin sa'a kuwa suka tarar da Jummai a gidan. Nan Inna Hansai ta yi mata bayanin komai. Jummai ta ce, ai ba ki da matsala ƙawata, akwai wani malami na, aikinsa kamar yankan wuƙa yake, sai dai kuɗi. Ai kuwa Inna Hansai ta ce ba matsala, akwai kuɗi. Nan Jummai ta yi musu rakiya zuwa gidan malam mai yankan wuƙa. Zuhuriya kuwa a ranar ta tafi da Falak da Nuriya gidanta, wanda sauran 'yan matan gidan ma suka bi su don gulma da samun gurin zama, domin kuwa kowa ya ji irin kuɗin da Falak ta samu. Don haka tun a ranar wasu matan gidan suka fara yowa sashen Inna Salamatu wai sun zo taya ta aikin biki. Ita dai abin ma mamaki ya ba ta. Zuhuriya kuwa tun a daren ranar ta shafe wa Falak jikinta da dilka, sai dai sun kasa gane kan amaryar tasu domin ta ƙi kula kowa kuma ta ƙi cin komai. Zaune suke a falo ɗin Anty Zuhuriya suna kallon NTA News, nan aka sako taron makarantar su Falak da aka yi. Bayan sun gama sai suka sako wani labari a kan shari'a, inda wani lauya mai suna Barrister David Adewale ya yi nasarar gurfanar da wasu manya-manyan ɓarayin gwamnati a gaban kotu, inda kowa yake murna domin an fara cafko mugayen gwamnati. Anty Zuhuriya ce ta ce, wallahi wannan David ɗin ɗan gidan minista yana burge ni, yana aikinsa da gaskiya tamkar ba kafiri ba. Falak ce ta ɗago kanta ta kalli TV, jin abin da Anty Zuhuriya ta ce, ai kuwa idanunta ya sauka a cikin ƙwayar idon David da ke jawabi a gaban 'yan jarida a TV. Cikin tashin hankali Falak ta tashi ta ce, wallahi shi ne, shi nake so. Anty Zuhuriya ta ce, kamar yaya shi kike so Falak? Ban gane ba. Falak kuwa kallon Anty Zuhuriya ta yi tana nuna TV da hannunta ta ce, i Anty, David Adewale shi nake so wallahi Anty, shi na ji ya kwanta min a raina. Tabbas idan ban aure shi ba da akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falak, are you mad? Anty Zuhuriya ta ce, sannan ta ci gaba da cewa, you are very stupid girl.
Yanzu Falak, mutuncin gidanmu za ki zubar ki rasa wanda za ki so sai kafiri? Wallahi ƙarya kenan Falak, sai ka ce aikin asiri? Ke ce fa yarinyar da ta fi kowa ilimi a gidanmu, kar fa ki manta Falak, har Saudiyya kika je gasar karatun Alƙur'ani, amma Falak ki ce wai shi kike so? Why Falak? Anty Zuhuriya ta ce da ƙarfi tana kuka, eh anty. Na san duk abin da kike cewa, don Allah ni ma ku fahimce ni mana, kar ku zama irin su Baba da Inna da suka kasa fahimta ta, please anty. Ku gane wallahi so nake na gan shi, a ina zan gan shi in ji sautin muryar shi, in kalli murmushinsa, anty shi nake so, please help me, help your sister anty. Rayuwata tana cikin hatsari. Nuriya ce ta matso kusa da Falak domin kuwa dukkaninsu suna tsaye suna jin abin al'ajabi. Girgiza kafaɗar Falak Nuriya ta yi, sannan Nuriya cikin kuka ta ce, Falak, don Allah idan barci kike yi ki farka, in kuma shaye-shaye kika fara haƙiƙa ba ki yi wa kanki adalci ba. Kar fa ki manta Falak, kaf family ɗinmu ba mai nutsuwa da kyau da hankali da ilimin addini da na boko irin naki. Sannan iyayenmu da kakanninmu malamai ne. Mu ɗin 'ya'yan malamai ne, sannan jikokin Malam Abashe, babban malamin addinin Musulunci. Amma Falak, kin manta da wannan ki ce babban kafiri kike so? Shi kafiri, ubansa kafiri, har ma uwarsa? Please Falak, ki yi wa kanki adalci mana, kar ki yi wa ya Saifu haka. Tabbas idan ya Saifu ya ji wannan mummunan al'amarin zai iya shiga wani hali. Ki tuna adalci ya Saifu a gare ki Falak. Sannan ki tuna da fa auren yayanmu a kanki, amma kike buɗe baki kike cewa kina son wani. Wanin ma kafiri, haba Falak. Kar zunubin ya yi miki yawa. Nuriya ta ƙarasa maganar tana kuka. Ita ma Falak cikin kukan ta dubi ‘yan uwan nata dukkaninsu tana kuka ta ce, shi kenan, ba za ku gane ba domin kuwa ba ku san zafin so ba, to ni ba ruwana da wani yayanku Saifu. Ya Saifu da shi da ya Abba duk ɗaya suke a gurina, idan zan iya auren ya Abba to fa shi ma Saifu zan iya aurensa. Saboda haka shi nake so. Falak ta David ce. Tas tas Anty Zuhuriya ta wanke Falak da tagwayen maruka masu zafi sannan ta ce, wawuyar yarinya kawai. To ma a gidan uban wa kika haɗu da shi? Arnan da shi arnan David. Falak kuwa da ta dafe kuncinta saboda zafin marin da Anty Zuhuriya ta yi mata. Amma jin tambayar da antin nata ta mata sai ta ɗauke kukanta cak ta ce, na haɗu da shi ne a airport a lokacin da jirginmu ya sauka a Najeriya. Nan Falak ta faɗa musu yadda ta haɗu da shi. Wani tsaki Anty Zuhuriya ta ja sannan ta ce, lallai yarinyar nan ƙwaƙwalwarki ta fara samun matsala, kuma bari ki ji Falak. Ko za ki mutu sai dai ki mutu, amma ba ke ba David har abada. Falak a guje ta juya ɗakinta Anty Zuhuriya ta ba su, ta shige ta banko ƙofa tana kuka. Ita ma Zuhuriya ɗaki ta shige ciki cikin tashin hankali. Ta ɗauki wayarta har za ta kira Saifu sai kuma ta fasa, ta kira lambar Baba Lurwanu. Ringing biyu ya ɗauka, kukan Zuhuriya ya ji a cikin wayar. Cikin tashin hankali Baba Yusuf ya ce, lafiya dai ko Zuhuriya, me ke faruwa? Wane ne ya rasu? Cikin kuka Anty Zuhuriya ta ce, Baba Yusufu, akwai matsala, tabbas akwai matsala babba. Wace irin matsala kuma Zuhuriya? Akwai wani abu ne da ke faruwa ne? I Baba Yusufu. Nan ta kwashe duk yadda suka yi da Falak ta faɗa masa. Cikin tashin hankali Baba Yusufu, lalle kuwa akwai babbar matsala, amma bari gari ya waye za a san abin yi. Ai ma shirmen banza take yi wallahi, tunda kuwa da auren Saifu a kanta. Amma dai ki bar ta kawai, kar ki sake ce mata komai, bari dai har Allah ya kai mu gobe. Haka Anty Zuhuriya da Baba Yusuf suka yi sallama, kowa yana jinjina lamarin a ransa. Inna Hansai ce da Inna Hinde da Jummai a gaban malamin tsubbu. Bayan sun masa bayanin abin da ke tafe da su, malamin ya dube su ya ce, yanzu wane irin aiki kuke so a yi musu? Numfasawa Inna Hansai ta ce, so nake a farraƙa tsakaninsu, a sa musu tsanar junansu, su tayar da hankalin kowa a kan a raba wannan auren. Dube-dubensa ya yi sannan ya ce, a gaskiya shi yanzu yaron ya dage da addu'a, kullum cikin ibada yake. Yanzun ma haka duƙe yake a kan sallaya yana lazumi, kuma na ga wani sihiri ma a gefe da yake so ya shiga jikinsa. Amma ba hanya saboda riƙo da ibadarsa. Kenan haka ya nuna akwai kuma wasu da suke so su yi masa wani sihirin na daban. Cikin kuka Inna Hansai ta ce, na san su malam, ba zai wuce su Muntari ba ne. Su iyayen yarinyar kenan, amma tabbas sai na nuna wa Muntari ya yi kuskure.
Inna Hinde numfasawa ta yi ta ce, ƙwarai kuwa yaya, kar ki yarda, wannan zaluncin har ina. Ni fa gani nake kawai Muntari da matarsa so suke idan 'yarsu ta tare da Saifu su kashe su su gaje dukiyarsa, in ya so su ƙara da ta 'yarsu su zama manyan masu arziki. Cikin kuka Inna Hansai ta ce, ai kuwa sun yi ƙarya. Ni Hansai duk wanda ya sha miya da ni tabbas ruwa ya sha ba miya ba. Yanzu malam me abin yi? Gyara zama bokan ya ce, to ai ita yarinyar nan ba ta son ɗanku, tana da wanda take so kuma ya fi ɗanku arziki, sai dai fa akwai matsala babba a tare da shi wanda take so ɗin, domin kuwa addinin ku ma da shi ba ɗaya ba ne. Inna Hansai kuwa cewa ta yi, ina ruwana in ma wa take so, ni dai a ƙara tusa mata tsanar yarona ko kuma a sanya ta ta bi duniya kowa ma ya huta, kar a ƙara jin ɗuriyarta har abada. Karab Inna Hinde ta ce, shi kenan yaya Hansai, wannan shawarar taki ta yi, kin ga idan ta bi duniya mun nuna wa su Muntari iyakarsu. Malamin kuwa cewa ya yi, shi kenan in dai wannan lamarin ne mai sauƙi ne, sai dai gaskiya yanzu ba za ku samu cikar burinku ba. Saboda ita ma yarinyar ba ta wasa da ibada, amma za mu ci gaba da bibiyar rayuwarta. Idan mun samu dama za ku ga aiki da cikawa. Haka su Inna Hansai suka zuba wa malamin maƙudan kuɗaɗe a gabansa suka bar gurin. Washegari kuwa Baba Yusuf ya tara 'yan uwansa maza a gaban Baba Malam ya sanar da su duk yadda suka yi da Zuhuriyya. Baba Malam ya numfasa ya ce, yanzu Falak ɗin ce ta yi haka? Maza a je a taho da ita gida ya ji ta bakinta. Baba Muntari kuwa ya ce, ita ce Baba Malam, kuma na yi alƙawari ko gawarta ce sai an kai gidan Saifuddin, saboda haka ku rabu da ita kawai, iskanci ne irin nasu na 'ya'yan zamani. Baba Lurwanu kuwa cewa ya yi, amma dai a sake duba lamarin a gani. Cikin ɓacin rai Baba Muntari ya ce, Baba, haba yaya Lurwanu, wane lamari kuma za a duba? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, ko ma bai bushe ba ta yaya za ta auri wanda yake ba musulmi ba? Nan dai suka yi ta jajanta lamarin a junansu, ƙarshe dai suka bar abin a tsakaninsu domin ba sa son mata su ji lamarin su yi ta yaɗawa. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen walimar tarewar Falak, inda washegari Saifu zai wuce Lagos ya ɗibo komai nasa. A gidan Zuhuriyya kuwa duk an yi wa 'yan matan lalle, amma Falak ta ƙi yarda a yi mata. Sai da Zuhuriyya ta ce za ta kira Baba Yusufu ta sanar da shi komai, sannan Falak ta yarda aka mata lalle da make-up. Ko da yamma ta yi za su tafi gidan Baba Malam, sai tuburewa Falak ta yi ta ce ba inda za ta. Abu kamar wasa amma ya zama babba, har sai da Anty Zuhuriyya ta kira Baba Yusufu a waya ta sanar da shi komai. Nan ya ce ta ba wa Falak. Ai kuwa ya zazzage ta ya ce za su haɗu ai sai ya koya mata hankali tunda ba ta da shi. Sannan ya kashe wayar. Da ƙyar dai Falak ta yarda ta da komai sannan ta biyo su. A lokacin ma an gama shirya komai yadda ya dace, kawai su ake jira. Suna zuwa suka tarar da ya Saifu har abokanansa na nan Kano sun zo. Don haka suka nufi gurin zamansu, ita ma Falak aka zaunar da ita a gefen damansa. Sadiya kuwa ba ma wanda ya neme ta. Tana can ɗakin Inna Hinde tana kukan baƙin ciki, domin kuwa yanzu Saifu ko ta kanta ba ya bi. Haka aka sha walima ƙayatacciya aka watse. Inda Baba Yusuf ya hana a mayar da Falak gidan Anty Zuhuriyya. Ya hana a maida Falak gidan Anty Zuhuriyya kuma ya ce su Inna Safiya su tsaya bayan kowa ya watse ne. Suka tarar da Falak a sashen Inna Salamatu, ciki kuwa har da ya Saifu da kuma ya Abba. Inda Baba Lurwanu ya dubi Falak ya ce, ɗiyata Falak, wani baƙon lamari na ji yana faruwa. Shin mene ne gaskiyar lamarin? Cikin kuka Falak ta ce, don Allah Baba ku yi haƙuri na ƙin yarda da zaɓin ku da na yi, domin kuwa ni da ya Abba da ya Saifu duk ɗaya na ɗauke su, don haka ni ba ya Saifu nake so ba, don Allah ku duba lamarin. Ban san ya aka yi na fara son sa ba. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Baba Muntari kuwa cewa ya yi, shi kenan Falak, ki bari baƙin cikinki ya sa na haɗiyi zuciya na mutu. Har a gabanmu kike sake maimaita ba kya son ɗan uwanki. Na gode. Inna Salamatu ce ta fito hannunta ɗauke da muciya ta hau dukan Falak tana kuka tana cewa, ashe ba ki da mutunci Falak? Kallon kitse ake wa rogo, to wallahi kafin ki kashe mu sai dai na kashe ki. Dan da ki ƙi auren ɗana Saifu, Falak, gwanda ki mutu ya fi min kwanciyar hankali. Da ƙyar Umma Safiya ta ƙwaci Falak a hannun Inna. Umma Safiya ta ce, haba takwarata, ba mu zaci haka daga gare ki ba. Ya muna yabon ki sallah za ki kasa alwala? A kan me za ki ƙi ɗan uwanki ki ce wani kike so?
Wanin ma arne. Ai na ji har an fara yayata maganar yanzun nan a cikin gidan nan. Wallahi ba zai yi ba, tamkar kuwa hakan da za ki yi an rusa mutuncin gidanmu ne. Saboda haka tun wuri ki canja tunani. Cikin kuka Falak ta ce, don Allah ku bar ni na je na neme shi, shi nake so, ko za a kashe ni shi nake so. Umma Hajara, ki taɓa zuciyata ki ji, shi nake so. Ina zan gan shi? Wai dama haka so yake da zafi? Kuka sosai Falak take yi tana musu tambayoyi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.